Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Har yanzu dai ana kan maganar batun juyin mulkin da aka yi wa Bazoum, yanayin yanda waɗansu mutanen suke farin ciki da haka daga ƙasar Nijar ɗin, yanayin yanda waɗansu kuma suke nuna alshininsu haɗe da ganin cewa hakika ƙasar tasu yanzu haka ta faɗa wani hali na tasgaro, musamman yanayin yanda suke jin ƙasashen duniya waɗansu sun fara haɗe kansu akan cewa za su yaƙi sojojin ƙasar Nijar ɗin muddin ba su maida mulkin ga shugaban ƙasa Bazoum ɗin ba. Wanda muka ga wata fitacciyar wasiƙa jiya wacce take nuna cewa ai Bazoum ɗin da kansa yana neman agaji haɗe da taimako irin wanda sauran ƙasashe za su yi mai, musamman makwabciyar ƙasarsa wato Najeriya da kuma hukumar ECOWAS. A matsayin Bola Ahmed Tinubu, sabon shugaban ƙasar Najeriya wanda aka yi wa shugaban ECOWAS, a matsayin wanda yake da alhakin kare dukkanin wani haƙƙi na mutumin da yake Afirka, a matsayin na wanda ya haramta juyin mulki a ƙasashen Afirka, lalle babu shakka shine mutum na farko wanda ya kamata ya fito ya nuna jajensa kuma ya nuna irin halin da alshini da 'yan ƙasar Nijar ɗin suke ciki, shi mai share musu kuka ne akan hakan, wanda kuma hakan ta fara faruwa yayin da 'yan ƙasar Najeriya suke nunawa da cewa hakika wannan al'amari ba fa za a yi shi da sojojin ƙasar Najeriya ba, duba da irin amanar da take tsakanin Najeriya ɗin da kuma Nijar. Sai dai fa ba an ce wai duka mutanen Nijar ɗin za a yaƙa ba, ba wai talakawan Nijar ɗin za a yaƙa ba, sojojin Nijar ɗin ne, amma duk da haka akwai wata ƙura a ƙasa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers don jin menene yake faruwa. Hakika tana ƙasa tana dabo yayin da waɗansu mutanen suke goyon bayan Bola Ahmed Tinubu akan cewa ya kai wa shugaban ƙasa Bazoum ɗin agaji na gaggawa, duba da irin halin da yake ciki yanzu haka na riƙewar da sojojin ƙasar Nijar ɗin suka mai, musamman yanayin yadda ake ganin shine shugaba mai cikakken iko, yau kuma ya dawo talakan ƙasa ma ya fi daraja. Sanadiyar riƙe shin da aka yi, an tabbatar da cewa ba daɗi yake sha ba a hannunsu, wahala yake sha. Kuma bacin a ce wahala yake sha, ai mulkin soja ba abu ne mai daɗi. Dukkanin waɗanda 'yan ƙasar da suke goyon baya a yanzu haka abin yake faruwa a ƙasar Nijar ɗin, to hakika su ma suna ɗaya daga cikin mutanen da suke burbushin marasa tunani. Ɗaya daga cikin 'yan Nijar ɗin kenan, kuma jaruma daga cikin masana'antar Kannywood, irin maganganun da ta fito tana yi ita kuma a shafinta na TikTok, yayin da take bayyanawa da cewa hakika ba ta goyon baya samsam akan wannan juyin mulki da aka yi a ƙasar Nijar ɗin, musamman yanayin mutanen da ta ga sun fito zanga-zanga akan cewa suna goyon bayan wannan juyin mulki da aka yi Bazoum ɗin a ƙasar Nijar ɗin. Ta ce dukkaninsu idan ka lura ka kalle su tsaf, lalle babu shakka zaka gane da cewa mutane ne marasa aikin yi. Yayin da wannan magana ta jawo mata hatsaniya da kuma cece kuce daga kan 'yan ƙasar Nijar ɗin ya zuwa sojojin ƙasar Nijar ɗin, yayin da waɗansu sojoji su ma suka fito suna mayan mata da martani daidai da irin furucin da ta yi akan ƙasar tata ta Nijar, musamman yanayin yadda suke ganin cewa ita yanzu ba a ƙasar Nijar ɗin take ba, kawai dai tana amsa cewa ita 'yan Nijar ce tun bayan da ta fara yin sana'a da kuma harkokinta na waƙa a wannan jiha tamu ta Kano kuma ƙasa Najeriya. Lalle babu shakka wannan tasgaro ba a san iya ina ne zai tsaya ba, musamman yanayin yadda mutane suke ta surukatai, kowa ya rasa abin cewa, kawai dai addu'a dama ita ya kamata mu yi. Addu'a ita ce takobin mumuni. Dukkan wani abu da kaga ya faɗa wa ɗan adam, to babu shakka Allah ne ya kaddara. A don haka dole ne a rungumi Allah a lokacin da aka mance da Allah, aka shagala, aka kama duniya da kuma waɗansu shugabanni da zamanin cewa su ne nan za su yi mana abin da muke tunani. Allah shi kaɗai ne wanda ya yi shugabanni kuma shi ya ba su mulki, haka zalika shi yake da damar yin abin da yake so a lokacin da ya so. Mutane 'yan uwana, ya kamata mu taya ƙasar Nijar da addu'a ba tare da yin waɗansu gunaguni a ƙasa ba a ra'ayina. Masu mu na yau da kullum, muna jin ra'ayin naku.